Kidnapping sun kama, ƙarya ne. Wannan naka ne, prends ça cadeau. Ƙarya ne. Ça fait partie de votre politique.
Ya yi kuskure. Mu dawo saɓanin a gwamnace, a hukumance, ba zai samu mu dawo mu yanzu ma a matsayin mu mu musulmi mu kalli daɗaɗɗen ainihin dangantaka da ke tsakanin Nijar da Najeriya tun azal, ta zumunci, ta jini, ta makwabta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'ar musulmi. Ina son in yi nasiha ko kuma ban hankuri gare mu mu 'yan Nijar da kuma 'yan uwanmu musulmi yankin arewacin Najeriya. Don Allah mu dibi girman Allah da ya halicce mu, ya haɗa mu dangantaka ta aurantakayya, dangantaka ta jini, dangantaka ta addinin musulunci, dangantaka ta ainihin wato makwabta. Mu ma Allah, don Allah mu ma Allah. Wa'annan surutai da muke ta cikin réseaux sociaux, don Allah mu daina su, don Allah mu zamna lafiya da junanmu, don Allah mu ba mara kumiya, don Allah. Yana daga cikin abun da maƙiya addinin Allah, maƙiya musulunci, maƙiyanmu suke fatan su haddasa tsakaninmu mu 'yan Nijar da kuma ainihin musulmi 'yan arewacin Najeriya. Suna biyar hayya-hayya da za su haɗa mu, sun kasa samun damar. Wannan wallahi wata hanya ce da idan Allah bai kare, bai tsare mu ba, babu shakka za mu faɗa da cikin babban haɗari tsakaninmu da 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Babu shakka akwai yaƙin da za a ce yaƙi ne za a fara shi na baki, na cacar baki. Za a fara faɗa da cacar baki, sai ya zamo ainihin na makami. Nawa ne aka fara? Ai ba za a suma faɗa ba, duk kowace ƙasa da ƙasa da take faɗa da ainihin wata ƙasa, za a fara ne da ainihin cacar baki. Kowa na gaya ma wani magana mai zafi, daga nan me zai faru kuma? Sai a ɗauki makami. Ko mutum da mutum, tsakanin ma mutum da mutum, in za su fara faɗa, kalli 'yan catch, kalli 'yan box da sauransu, sai kowane ya gaya wani magana mai zahi, ya ci mutuncinsa, ya zage sa, ya hauda shi. Kalli lokacin da muna 'yan yara, idan kana so ka faɗa da wani, za ka dubo ƙasa ne ka ce, "Kaɓe mini, kaɓe mini nonon uwata." Sai ce an kaɓa. Me yasa ka kaɓe nonon uwata? Dan kaza, dan ƙarfi. Shi ne sai a fara faɗa. Wallahi mu ji tsoron Allah 'yan uwa, 'yan Nijeriya da mu 'yan Nijar, dukkanin mu abu guda ne. Duk wanda zai ce musulmin arewacin Najeriya da mu ɗin ne 'yan Nijar ba ɗaya ba ne ba, saboda ƙasashe sun raba mu, wallahi yayi kuskure. Mu dawo saɓanin a gwamnace, a hukumance, ba zai samu mu dawo mu yanzu ma a matsayin mu mu musulmi mu kalli daɗaɗɗen ainihin dangantaka da ke tsakanin Nijar da Najeriya tun azal, ta zumunci, ta jini, ta makwabta, ta addini. Kar mu manta da ita, mu yi watsi da ita. Idan muka yi haka, mu yi kama da 'yan siyasa. Bai yiwa, ba daidai ba ne abin da muke nan gayi, muna ta zage-zagen juna. Ɗan Najeriya ya tako zage 'yan Nijar, 'yan Nijar shi ma ta zage 'yan Nijeriya. Ga malamansu, ga sarakunansu, ga wanensu, ga dattiza, bai kamata ba. Don Allah mu yi abun da za mu ba makiya kumya. Wannan irin shi fa ne shine abun da yake haddasuwa ga 'yan siyasa. Kar mu ɗauka irin abun da mutane suke, sai kaga in ya kasance tsakanin wani malami da malami akwai saɓani, ko almajiran wancan malamin da almajiran wannan malami, ba naku ba ne ku kama bakunanku. Idan kun san akwai wata hanyar da za ku yi, ku je ku yi sulhun wa'annan malaman naku, sai ku bi hanya ku yi sulhun su a zamna lafiya. Dukkaninsu malaman ku ne. Malami ko bai karantar da kai ba, wallahi a darajar malanta malamin ka ne, saboda abunda malamin ka ke karantar da kai dan uwansu ne, shine shi ma yake karantar da wani dan uwanka. Ashe wa'annan shugabanni namu Nijar da Najeriya shugabanninmu ne. Idan an samu saɓani, ba a ce ba a samu saɓani tsakanin ainihin harshe da haƙora, Zamantakeya Allah ya aza ya tsara tsakanin haƙora da harshe, amma sai a samu saɓani, wataran haƙora su ainihin tamne harshe, kuma ɗan uwansu ne ana zamne tare. Jin ciwon harshe jin ciwon haƙora ne. Idan harshe baya da lafiya, to haƙora su ma ba za su samu bacci ba. Kowace gaba idan ba ta da lafiya take ainihin samu rashin bacci da kuma ainihin zazzaɓi, sai garin Allah ya waye. Ashe saɓani na a gwamnati tsakanin Nijar da Najeriya, gwamnatocin mu, jagororin mu, in an samu saɓani, mu 'yan ƙasa mu tsaya a matsayin mu na mabiya, mu bi hanyar da za mu ganin cewa wa'annan shugabanni namu wace hanya za a bi. Muna da sarakai, akwai sarakai na Nijar, akwai sarakai ainihin wato Nigeria, duka muna da sarakuna. Akwai manya-manyan malamai gare mu a nan Nijar, akwai manya-manyan malamai a Najeriya. A wakilta su su zo su ga wa'annan shugabanni namu a zamna saboda talakawa samu zaman lafiya. Mu ne fa za mu fada cikin musiba ya ko talakawa. Kowane ya biyo zai lokacin shi ne, kowane gwamnati zai biyo zai lokacin sa ne fa. Amma kuma ƙasashen suna nan, ƙasar tana nan. Gwamnati nawa an kai Najeriya, da na soja da na siyasa? Gwamnati nawa an kai, shugaban ƙasa an kai na nan Nijar, da na siyasa da na soja? Amma ai haka ne, kowane kullum ya murru marar sahab, kowane gwamnati zai biyo ne shuɗe wuce, tamkar girgije ya biyo ya yi ruwa ko bai ruwa ba ya wuce shikenan. Haba, amma me, ai ƙasar tana nan, ya yi mata ruwa ko bai mata ruwa ba shi girgijen. Amma me, mu 'yan ƙasar, 'yan Najeriya da 'yan Nijar, muna nan a cikin ƙasashenmu. Gwamnatocin sun kyautata mana ko ba su kyautata mana ba, ƙasar tana nan, talakawa ƙasar suna nan. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ni ina mana nasiha ne, mu yi haƙuri dan Allah da junanmu. Wayannan al'amari na saɓanin da aka samu a tsakanin gwamnatocinmu ba namu ba ne tacce tacce gayin bakan magana da zage-zage, wallahi ba namu ba ne, bai kai gare mu gaba, bai kai mu a gaba. In mun kai haka, mun ba makiya damar, kuma sun yaƙe mu da tunani, sun yaƙe mu tun za su ci nasara a gare mu. Da haka wannan bai kasance a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala na kirma a Alƙur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri duk abin da same ku na musiba, jarraba daga Allah. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan biya addinin Allah, ku yi haƙuri akan biyayya ga Allah da manzon Allah. Wasabiru, kuma ku ba junan ku haƙuri. Duk wanda kuga zai ainihin zai ɓangare daga tafarki na rashin haƙuri, ya nuna kasawa ga tafiya ta addini, ku yi ƙoƙari ku ba shi haƙuri ya dawo. Duk wanda a cikin tafiya kuke ganin a'a yana so ya ka al'amarin rashin haƙuri, ku yi ƙoƙari ku ba shi haƙuri. Wasabiru, ku ba junan ku haƙuri. Kaga Allah subhanahu wataala ashe ya sanar cewa babu shakka lalle ne al'umma su kasance suna iya ba junan su haƙuri tare da nasu haƙuri. Saboda ba junan ku haƙuri shine abu wanda zai sa ku daure, kuma Allah ya ƙara muku soyayya. Duniyan nan gaba ɗayanta mecece? Allah sai da ya rantsuwa da lokaci da zamani, ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Lalle ne jinsi na mutum ɗan adam duk inda yake, baki ne, ja ne, hori ne, wankan tarauɗa ne, mace ne, namiji ne, shugaba ne ko mabiyi ne, malami ne, jahili ne, dukkaninsu dai Allah ce lafi khusr, yana cikin asara ɗan adam. Amma sai Allah toge wa'ansu mutane ya ce ba da su ba cikin wannan asara, illa alladhina amanu, sai fa wa'annan da suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, ayyukan da Allah yake so, wa tawasaw bil haqqi, suka yi ma junansu wasiyya da gaskiya, suka gaya ma juna cewa ayi gaskiya, ko me za ka yi wani kai gaskiya, suka ba juna umarnin aikata gaskiya da faɗar gaskiya. Wa tawasaw bis sabr, suka ba juna, suka yi ma juna wasiyya yin hankuri, da ku yi hankuri suwa ne, ku riƙa yin hankuri. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Kar ku yi ja'in ja, kar ku yi jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya gaya ma wancan bakan magana, shi kuma wancan mai tashi mafi muni. Dan Najeriya ya gaya ma dan Nijar bakan magana, shi kuma dan Nijar ya maida mai da mafi muni. Kar ku yi haka. Idan kuka yi haka a matsayin mu a wannan al'umma guda, da arewacin Najeriya da 'yan Nijar al'umma guda mai addini guda, Idan kuka yi haka, Allah ce fatafshalu, sai ku raunana. Daga nan makiya sun samu ƙarhin gaba ɗaya naku babu shi. Wa tadhhaba rihukum, ƙarhin naku Allah ya baku na addini, na riko da addini, na zumunta, na tausayin juna ya kasance babu shi. Kana kallo ana kishin ɗan Najeriya, ka ce madalla ba shi, ai ɗan Najeriya na. Ɗan Najeriya na kallo ana kishin ɗan Najeriya, ce madalla ba shi. Allah ce kaga wa tazhaba rihukum wasbiru, ku hankuri ya ku ƴan Nijar da ƴan Najeriya, don Allah mu tsoron Allah mai haƙuri. Wannan al'amari dan Allah mu bar shi. Mu roƙi Allah subhanahu ta'ala, mu roƙi Allah salama, zaman lafiya da aminci a cikin wannan ƙasashe namu guda biyu, Nijar da Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'an TikTok, ya kuke? Mutanen Yamai duka ina muku barka. Ina muku barka da Abba ya kawo takobin Yamai. Dama haka ake so. Non, mais ne vous inquiétez pas, moi je sais faire la part des choses. Kai kuma Isaka, Isaka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka san kowa da lokacin shi. Ka yi lokacin ka, ka iyaka ƙoƙarin ka, Allah ya saka ma da alkhairi. De toutes les façons, c'est le Niger qui gagne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ƙara muku ƙarfi muna kokowa ku samu nishaɗi kullum ku dukanku. Allah ya ƙara ba mai rabo sa'a. Bon, enfin bref, wannan magana ce ta zan yi magana ne akan Rarara mai waƙa. Jiya na yi wani bidiyo, amma bidiyon da na yi ina gida ne, ban yi ba a ganin fuskata. Ni na fi son in yi magana a ga fuskata. Rarara, jiya ka yi magana. Bon, jiya ne na ji shi, ban sarar da kai ba. Kai. Amma ka san menene magana ka? Borin kunya ne. Hauka kake yi. Hauka, aljihunka ya bar cika da sefa. Zan iya gane ka. Zan iya gane ka. Jama'a, tun wuri ku sani, ni na daɗe da sanin Rarara ba mawaƙi ba ne ordinaire. Politicien ne. Kawai ɓoyewa yake bayan waƙa. Yana cin zalin mutane. Rarara, Baba Cani ya tona asirin Tinubu. Ya kai maka nan. Shi Tinubu bai hito ya yi magana ba, kai ya turo kai mana magana. Bari in tona asirinka. Watakila mutanen Najeriya yawancin sun sani, sun gane. Ko kamun mahaifiyarka da aka yi ƙarya ne. Mun san da wannan. Mahaifiyarka da kace aka kama, 'yan kidnapping sun kama, ƙarya ne. Wannan naka ne, prends sac à dos. Ƙarya ne. Ça fait partie de votre politique. Da a ce uwar Rarara ma mai ɗaure ma wannan gwamnatin gindi an kama ta, ƙarya ne. Kuma ka fito da Kur'ani mai girma. In dai kai ɗan halaka ne Rarara, ka fito da Kur'ani mai girma, ka rantse da Kur'ani, kidnapping ɗin mahaifiyarka na gaskiya ne. Ba shirinka ba ne, shirinku. Enfin bref. Rarara, Cani ba warinka ba ne. Cani ba warin, ya fi ƙarfinka wallahi. Oganka ma da kake tunƙaho da shi ya san wane ne Cani. Kaga ya fito ya yi magana, kai ya turo kai da karan shi. Ka zo kai magana. Abin da nake son ka gane shine mu ba mu da jayayya da kai Rarara, kai ƙaramin ƙwaro ne. Kai baƙin ciki ne ƙunshe cikin rayuwarka na an rufe maka hanyar samu. Eh, to da kake da wannan baƙin cikin sai oganka ya turo ka ka fito kai ma Cani magana. Kai yanzu tsakaninka da Allah ka kai matsayin da Cani zai fito ya tanka maka? Kuma da kake nan kana wani munafurci, paske wannan munafurci ne, kuna ɓoya bayan Baba Bazoum ne. Bazoum, takalmin Bazoum, ina ruwanku? Bazoum il est Nigerois. Tchiani il est Nigerois. Menene matsalarka? Ko da a ce yau, exemple, a ce a ɗauki Baba Bazoum a sa, a maida shi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Ka aza kai zai marhabin da kai a Nijar? Ka san da aka ji karen da ya haukace?
Karen da ya haukace, ka san ana ba yara duwatsa a jihe sai ya mutu. Wallahi irin jihon nan za mu maka sai ka mutu. Dan wallahi Rarara zan kalli tsaban idanka in gaya maka kai hukuncin kisa ne a kanka. Macuci, azzalimi, ɗin ƙasanka ma ba su baka tausayi. Na an ka kashe dubban mutane, ka fito ka yi shegiyar waƙa kata Najeriya na godiya ko Arewa na godiya. Baka da imani, baka gade ta ba. Yadda kake da muni haka zuciyarka. To abin da nake son ka gane, karan mawaka, shine ba jayayya mu za mu yi da kai ba. Baba Tchiani fitowa ya yi magana da hujja. Maimakon kai ɗan maula ka huto a turo ka, paske abin da mutane ba su gane, a turo ka an kai ka fito ka yi magana, paske shi ya san baya da ta faɗa. Kafin kai a turo ka, shi ogan naka shi muke buƙatar shi, shi 'yan arewacin Najeriya ke buƙatar shi. Ba za ku yi distraire mu ba. Wa'anda ba su da ilimi shi kuke iya su kuke iya distraire. Mu ba za ku iya distraire mu ba. Ku huto ku yi magana, shi aka tambaye ku. Ba an ce ka zo ka gwada mana haƙora kamar kasuwar kallon ba malam. Ba mu buƙatan wannan. Baka ga hors sujet kake ba. Magana kwata-kwata ba ka hanyarta kana Bazoum ya fi Tchiani, Tchiani ya yi haka, ya yi haka. No, mon frère, abin da ake tambaka shine a fiddo mana a yi maganganun da Baba Tchiani ya yi, a yi contredire in shi da hujja. Don mu muna buƙatar sani in abu ya shige mana duhu, muna buƙatar sani. Da mun ce ba Bazoum ba mu gane ba shi kai to shi muna yi titi dalla dalla. To haka ake son Tinubu ya fito ya yi ma 'yan arewacin Najeriya bayani. In ba dan baka da imani ba. Magana ake ta talakawan Najeriya. Magana ake ta ana kashe su. Magana ake ta an kore su, sun rasa inda za su zauna. Ba su da abinci. Sai ka zo kana wani hayaniya. Wai kana cewa eh alaƙa, dan ba mu alaƙa da Faransa za a hana ku alaƙa da Faransa. Kai jahili ne dabba. Duk mutumin da ya san ciwon kanshi, duk shugaban ƙasan da ya san inda ya hoto, har ya san inda za shi, bai roƙon Allah alaƙa da yayi alaƙa da Faransa. Alaƙa da Faransa yana nufin, alaƙa da Faransa yana nufin a ci arzikin ƙasa, a ci zalin talakawan ƙasa, duk wani arziki da a cikin ƙasa a kwashe a saida ma Faransa, a kakkashe talakawa. Alaƙa da Faransa haka ya kumsa. To don kai kuna alaƙa da Faransa har wata irin tunƙaho kake yi da wannan, don kai cikin ka yana ƙoshi, don aljihunka na cika, kai tsinanne ne, kai la'ananne ne, kai tsinanne ne, la'ananne. Babu ruwanka da abin da talakawa arewacin Najeriya za su shiga, kai aljihunka ya cika. To in Allah ya duniya dan manzan Allah, lalan ƙarshe za ka yi, lalan ƙarshe za ka yi. Karan mawaka da maula. Kuma da kake cewa halin da Najeriya take ciki, wannan halin Nijar take ciki. Yau aka ƙare kokowa. Ai akwai wani ɓangaren Najeriya ba kokowa ba, ko taɓi kai gudu ake. To sakata muke, rayuwa muke cikin kwanciyar hankali wallahi. Ai kwanciyar hankali in kana da shi ka gama samun komi. Ba ku da shi. Ba su da shi talakawan Najeriya. Ba su da shi. To bayani sun kace suna son shugaban ƙasansu ya fito ya musu bayani. Ba karnai ba an kace su fito su ta mana habci. Shugaban ƙasanmu ne ya fita ya yi magana. Shugaban ƙasanku ya fito ya yi magana. Talaka suna buƙatar bayani. Suna buƙatar su sani. Ba a ce ku karnai ba, waɗanda kuke amsa kuna cika aljihunku. Gobe lahira akwai aiki.
Gobe lahira Allah sai kun ci ubanku. Na rantsi da Allah. Talakawa suke buƙatar Tinubu ya tashi. Ko serum 33 za a samai. Bancin bayanin Baba Tani na san an samai serum. Ko serum 33 an ka samai ya tashi ya zo ya zauna ya musu bayani sun kace ba kai ba. Mai huska kamar a naɗe a buɗe, ina amfanin ka? To ka shedi ka ta haraka Baba Cani, ba warin ka na ba, na rance da Allah kai ta haraka ta. In muka sake jin bakinka da Baba Cani sai ka ci gidanku, tsohon ɗan tasha. Ka shedinka